To fa wata sabuwa, asirin matar shugaban 'yan bindiga ya tonu, wadda take jihar Kaduna. Ita dai wannan matar 'yan bindiga, lalle jami'an tsaro sun samu nasarar cafke ta ne lokacin da take ƙoƙarin za ta shiga daji domin ta kai musu kayan abinci. Abin da zai baka haushi, ko da wane lokaci za ka ga jami'an tsaro suna yi ma mata da maza gargaɗi akan cewar lalle su guji wannan harka ta garkuwa da mutane, amma mutanenmu kwata-kwata ba sa jin magana. Kullum wannan harka shigarta ake yi maza da mata, kuma kowa yana shiga ne domin ya samu kuɗi. Wanda ko da wane lokaci muna fitowa muna ba mutane shawara cewar lalle wannan harka da suka ɗauka harka ce wacce za a samu kuɗi a cikinta, to lalle abin ba haka yake ba. In dai kana son ka samu kuɗi shine, to ko da wane lokaci lallai ka kama kasuwa. In dai har ka riga ka samu aikin da za ka yi, to lalle ka wuce gurin. Amma yanzu ka ɗauki harkar ta'addanci ka ce a matsayin shine sana'a, to lalle za ka jefa rayuwanka cikin wahala. Domin duk da aka ce fa dubunka ta cika, ka shiga hannun jami'an tsaro, to shikenan taka ta ƙare, sai dai kuma wani ya yi ba kai ba. Amma za ka ga duk irin wannan gargaɗin da ake ma matasa, yadda ka san ma ana ƙara zuga su ne, wanda kuma kowa san cewar mata suna da tausayi fiye da maza. Wanda kuma da za ka ga a shekarun baya ko da gidan yari ne za ka ji ana kiran shi da gidan maza ne zalla. To amma yanzu su ma mata sun shiga ciki. Mafi yawanci ka ga su mata wanda suka maida kansu nagari, to za ka ga komai yi musu za a yi. In suna ƙanana iyayensu su ɗauki nauyinsu, in sun yi aure mazajensu, in sun tsufa kuma 'ya'yansu. To amma wai duk da har wannan gata da suka samu, amma sai sun jefa rayuwarsu cikin haɗari na shiga wannan muguwar sana'a, wanda kuma su kansu sun san wannan abin fa ba mai kyau ne ba, amma kuma suka ƙage cewa lallai dole sai sun yi. To shi yasa kake gani kuma kullum su ma suna cikin ɓacin rai, domin duk wanda ya hana wani ya zauna lafiya, to shi ma fa ba zai taɓa zauna lafiya ba. Abinda wayannan 'yan bindigan ya kamata su sani kenan. In kuma ka bar jama'a suka zauna lafiya, to kai ma za ka zauna lafiya. Kullum dai 'yan bindigan nan za ka ga suna kama mutane suna kashewa, su ma ana kama su ana kashewa, amma abin da suke lalle ba su bari ba. Kuma ba za ka taɓa sanin cewar wayannan 'yan bindiga asirin su yana tonuwa ba. Lalle sai ka kai ziyara gidajen yari yadda za ka dinga gani kullum ana ta kawo matasanmu da irin wannan mummunan laifi, kuma yara ne ƙanana wanda ma lalle bai kamata a ce yanzu kamar su an kama su da irin wannan harka na garkuwa da mutane ba, domin a gidajen masu kuɗi ne mafi yawanci za ka ga kamar su lalle suna ƙoƙarin a ce ma su kammala karatunsu ne, ba kuma suna ƙoƙarin su shiga wannan muguwar aƙida. Kuma mafi yawanci kuma za ka ga wannan masu 'yan bindigan nan, za ka ga 'ya'yan talakawa lalle sun riga sun fi yawa, kuma da dama ba wani abu ne ba yake sa mutane shiga wannan harka, har da ƙarin talauci shi yake sa mutane su shiga wannan harkan. Dama ko da wani lokaci idan aka ce ana tsanani a ƙasa, to lallai aikin ɓarna kullum ƙaruwa yake, domin dama mafi yawanci son banza shi ke jawo a sata, kuma mafi yawanci wannan son banzan lallai shi ke kai jama'a da dama gidan yari, wanda kuma sai mutum ya riga ya shiga hannu daga baya ya zo dinga da ya sani cewa wannan aikin dai lallai bai aikata shi ba. Domin dai za ka ga mafi yawanci in an kama wannan 'yan bindigan, za a ga ɗan kuɗin da ake basu ba wani kuɗi ne mai yawa ba, ɗan kuɗi ne ɗan kaɗan. Amma kan haka sai ga mutum ya zo ya sayar da rayuwarsa, tunda wani ma za ka ga an kama shi 10,000 za a bashi ko 20,000. To amma akan haka kuma in an asirin shi ya tonu, wanda inda zai kashe miliyan 10 a lokacin domin ya samu ya ceci rayuwarsa, lallai fa ba zai iya ceton rayuwarsa a wannan lokaci ba, domin guri ya ƙure masa. Sannan kuma za ka ga wannan 'yan bindigan idan an kama su ko da wani lokaci sun fi kowa kafa kafa cewar lalle kada jami'an tsaro su kashe su, saboda sun san cewar lalle fa ba mai son ya mutu ya bar wannan duniya, amma su dan Allah ya ba su dama. Amma ko da wani lokaci su za ga suna sanadiyar mutane su bar duniya, inda suke kama su suke kashewa, sannan kuma su karɓi kuɗin fansa. Da kuma 'yan bindiga za ka ga masu garkuwa da mutane suna kama mutane ne zalla, idan sun kama kuma za ka ga ba bugu ba zagi, sannan kuma za su baka abinci ka ci ka ƙoshi. Kai wani lokaci ma kalar abincin da kake ci lallai shine za su ɗauka su baka, sannan kuma su nemi kuɗin fansa wajen 'yan uwanka. In an ba su wannan kuɗi kuma ba su taɓa kashe mutum ba, wanda yanzu za ka ga tsabar rashin imani kullum ƙaruwa yake. Ko da sun nemi kuɗin fansa an ɗauka an ba su don gudun cewar kar su kashe mutum, lallai ba shine zai hana su kashe mutum ba. Matuƙar kwanan shi ya ƙare, za ka ga take yanke sun kashe shi. Kai wani lokaci ma in kwanan ka bai ƙare a hannunsu ba, za ka ga sun wahalar da kai, wanda kuma tuni ka riga kai laushi, wanda ko da an riga an ceto ka daga hannun 'yan bindigan nan, yanzu an riga an dawo da kai gida, sai ka ga lalle a ƙarshe wajen ƙoƙarin ai maka magani, wani lokaci ma sai ga mutum lalle ya riga ya mutu. Wani kuma dama za ka ga lalle kafin a tafi da shi an riga an kashe 'ya'yansa, an kashe matansa, wanda ko da an tafi da shi misali an zo samu an yi belin shi daga hannun wani 'yan bindiga, in ya dawo gida to a ƙarshe ɓacin ran abin da aka masa in ya dinga tunawa, wani lokaci sanadiyar haka shi za ka ga ya kashe shi. Dan Allah dan Annabi, Idan yau ne farkon zuwa kuma tasha tamu, ka danna mana alamar subscribe, ka danna mana alamar ƙararrawa, ka share ɗin bidiyon nan, kai liking. Muna godiya sosai. Ga cikakkun bidiyoyin don ku kalla.
Me ya kawo ki nan? Daga murya.
Mun je wurin 'yan kidnapping.
Na'am. Na'am. Asali kina zaune a ina ne?
Ni 'yar Hanwa ne.
Na'am. To, amma kina aure?
Ina da aure.
A ina yake da auren?
A Hanwa.
A can ne kike da mijin naki? Na'am. To, ban bayanin abin da ya faru.
Abin da ya faru, ni dai Lawisa da na bata namba.
Daga fuska. Na'am.
Na ba Lawisa namba wani ana ce mishi Ɗan Inna. Suna soyayya. Shi ne ya ce ta je, yana so Yana so ta je ta gan shi, ya ganta.
Daga murya.
To shine sai ta shirya ta je. To da ta je ta dawo. To ni sai ƙanwana da suka je da yarana guda biyu.
Yaran ki wani iri, maza ko mata?
Mata guda biyu.
Na'am. Wani daji suke zuwa?
A Galadimawa.
Da cikin wannan wajen suwa suke zuwa?
Wurin su Ɗan Inna.
Na'am. Su Ɗan Innan nan me sana'ar su?
Kidnapping.
Na'am.
To shine sai na ce
To, in ba za ki abin nan ba, ta yaya aka yi kuka haɗu da su, kuka saba da su, kuke safaran ko kike kai kansu ko kike musu safaran mata?
To ni dai shi Ɗan Innan ɗan ƙanwar mamanmu ne.
Na'am.
To shi ne dalilin dai sai haɗu a haɗuwar mu dai da shi kenan, sai yan shi ta bashi namba na. Da ba ma yi da namba, ta bashi namba na. To shi ne yake kira na. Shi ne a lokacin sai ce mishi budurwa, sai na ce mashi a yanda kuke nan kaga sana'an ku ba mai kyau ba ne, ya za a ce baka namban wata, kaga ya za a yi. To wani dama Lawisan tana zaune a gidana. Sai na ce mashi, sai na ce mata, "Lawisa, to kin ji kina son shi?" Ta ce ita tana son shi. Sai na ce to gaskiya ni ina dai jin ana faɗi a gidan TV, amma ni ban san menene gaskiya.
To, ya aka yake shiga wannan dajin? Baki firgicin shiga dajin?
Eh to, in za mu je kiran shi za a yi.
Mu so mu ji cikakken sunanki.
Sunana Mariya.
Daga murya.
Sunana Mariya.
Na'am. To Mariya, ga ki a ofishin jami'an tsaro masu bincike da muggan laifuka da sauransu, me ya kawo ki nan? Daga murya.
Mun je wurin 'yan kidnapping.
Na'am. Na'am. Asali kina zaune a ina ne?
Ni 'yar Hanwa ne.
Na'am. To, amma kina aure?
Ina da aure.
A ina yake da auren?
A Hanwa.
A can ne kike da mijin naki? Na'am. To, ban bayanin abin da ya faru.
Abin da ya faru, ni dai Lawisa da na bata namba.
Daga fuska. Na'am.
Na ba Lawisa namba wani ana ce mishi Ɗan Inna. Suna soyayya. Shi ne ya ce ta je, yana so Yana so ta je ta gan shi, ya ganta.
Daga murya.
To shine sai ta shirya ta je. To da ta je ta dawo. To ni sai ƙanwana da suka je da yarana guda biyu.
Yaran ki wani iri, maza ko mata?
Mata guda biyu.
Na'am. Wani daji suke zuwa?
A Galadimawa.
Da cikin wannan wajen suwa suke zuwa?
Wurin su Ɗan Inna.
Na'am. Su Ɗan Innan nan me sana'ar su?
Kidnapping.
Na'am.
To shine sai na ce
To, in ba za ki abin nan ba, ta yaya aka yi kuka haɗu da su, kuka saba da su, kuke safaran ko kike kai kansu ko kike musu safaran mata?
To ni dai shi Ɗan Innan ɗan ƙanwar mamanmu ne.
Na'am.
To shi ne dalilin dai sai haɗu a haɗuwar mu dai da shi kenan, sai yan shi ta bashi namba. Na da namba, ta bashi namba na. To shi ne yake kira na. Shi ne a lokacin sai ce mishi budurwa, sai na ce mashi a yanda kuke nan kaga sana'an ku ba mai kyau ba ne, ya za a ce baka namban wata, kaga ya za a yi. To, ni dai shi ɗan Innan ɗan ƙanwar mamanmu ne.
Na'am.
To shi ne dalilin dai sai haɗu a haɗuwar mu dai da shi kenan, sai yan shi ta bashi namba. Na da ba ma yi da namba, ta bashi namba. To shi ne yake kira na. Shi ne a lokacin sai ce mishi budurwa, sai na ce mashi, a yanda kuke nan kaga sana'an ku ba mai kyau ba ne, ya za a ce baka namban wata, kaga ya za a yi. To wani dama Lawisan tana zaune a gidana. Sai na ce mashi, sai na ce mata, "Lawisa, to kin ji, kina son shi?" Ta ce ita tana son shi. Sai na ce to gaskiya ni ina dai jin ana faɗi a gidan TV, amma ni ban san menene gaskiya.
To, ya aka yake shiga wannan dajin? Baki firgicin shiga dajin?
Eh to, in za mu je kiran shi za a yi.
Mu so mu ji cikakken sunanki.
Sunana Mariya.
Daga murya.
Sunana Mariya.
Na'am. To Mariya, ga ki a ofishin jami'an tsaro masu bincike da muggan laifuka da sauransu, me ya kawo ki nan? Daga murya.
Mun je wurin 'yan kidnapping.
Na'am. Na'am. Asali kina zaune a ina ne?
Ni 'yar Hanwa ne.
Na'am. To, amma kina aure?
Ina da aure.
A ina yake da auren?
A Hanwa.
A can ne kike da mijin naki? Na'am. To, ban bayanin abin da ya faru.
Abin da ya faru, ni dai Lawisa da na bata namba.
Daga fuska. Na'am.
Na ba Lawisa namba wani ana ce mishi Ɗan Inna. Suna soyayya. Shi ne ya ce ta je, yana so Yana so ta je ta gan shi, ya ganta.
Daga murya.
To shine sai ta shirya ta je. To da ta je ta dawo. To ni sai ƙanwana da suka je da yarana guda biyu.
Yaran ki wani iri, maza ko mata?
Mata guda biyu.
Na'am. Wani daji suke zuwa?
A Galadimawa.
Da cikin wannan wajen suwa suke zuwa?
Wurin su Ɗan Inna.
Na'am. Su Ɗan Innan nan me sana'ar su?
Kidnapping.
Na'am.
To shine sai na ce
To, in ba za ki abin nan ba, ta yaya aka yi kuka haɗu da su, kuka saba da su, kuke safaran ko kike kai kansu ko kike musu safaran mata?
To ni dai shi Ɗan Innan ɗan ƙanwar mamanmu ne.
Na'am.
To shi ne dalilin dai sai haɗu a haɗuwar Shi namba na, da ba ma yi da namba na, ta ba shi namba na, shine yake kira na. Ne da lokacin sai ce mishi budurwa, sai na ce mashi a yanda kuke nan kaga sana'an ku ba mai kyau bane, ya za a ce baka namban wata, kaga ya za a yi. To wani dama Lawisan tana zaune a gidana. Sai na ce mata, "Lawisa, to kin ji kina son shi?" Ta ce ita tana son shi. Sai na ce to gaskiya ni ina dai jin ana faɗi a TV, amma ni ban san menene gaskiya.
To ya aka yake shiga wannan dajin? Baki firgicin shiga dajin?
Eh to, in za mu je kiran shi za a yi.
Don Allah don Annabi, idan yau ne farkon zuwan ka wannan tasha tamu, ka danna mana alamar subscribe, ka danna mana alamar ƙararrawa, kai sharing ɗin bidiyon nan, kai liking. Muna godiya sosai.